To masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Mata a Don Gari. Shirin Mata a Don Gari shiri ne da kan zo muku daga nan tashar Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Mata a Dangare shirin da kan yi duba fanni daban-daban, musamman ma muka muku maudu'ai da masana wadda za mu duba dangane da abin da za a tattauna, kuma insha Allah har mu gano ina bakin zaren take. Shirin yakan yi duba ne da zamantakewa, auratayya, soyayya, kama har ma da tarbiyya. Da fatan dukkaninmu muna cikin ƙoshin lafiya. Sunana dai kamar kullum Nazifa Idris Salankini, zan jagoranci gaban ragamar gabatar da wannan shiri a yau. Tare da ni ina tare da wato manyan baki wadda insha Allah zan bayyana muku sunayensu zuwa anjima in Allah yadda. Maudu'in shine za mu yi duba ne, shin wai akan ce mu mata mu ne sanadiyar mutuwar auren mu, haka ne? Shine maudu'in da za mu yi bincike kuma mu duba magani, shin haka din ne ko ba haka ba ne? In kuma haka din ne, menene dalili? Ta ina kuma matsalolin suke faruwa? Da fatan insha Allah za ku ba mu aron fuskokinku da kunnuwarku ta dama domin jin yadda maudu'in za ta kasance. A tare da ni dai a cikin wannan zaure ina tare da Malam Abubakar Umaru, wadda kullum a koda yaushe muka kira shi yakan zo ne, masani ne da duba da abin da ya shafi maganar zamantakewa, kuma fatar mu shine samun ingantaccen zamantakewa. Malam Abubakar, barkamu da kasancewa.
Assalamu alaikum hajiya.
Na'am, da fatan ana cikin ƙoshin lafiya. Ya ruwa?
Alhamdulillah.
To Allah iya mana, Allah ya samu ga ƙarshen sa lafiya.
Amin amin hajiya.
Har ila yau muna tare da Malam Suleiman Adebayo. Malam Suleiman Adebayo shi ma magidanci ne kuma masani ne dangane da abin da ya shafi maganar zamantakewa, kuma mukan tattauna kuma insha Allah akan samu mafita. Malam Suleiman, barkamu da kasancewa tare.
Hajiya, barka da.
Da fatan ana lafiya.
Alhamdulillah.
Ya ruwa, ya lokaci?
To alhamdulillah.
To Allah ya bamu.
To amin darajar Rasulullah.
Masu kallon mu, kun dai ji malaman da za mu tattauna da su a cikin wannan zaure, kuma magidanta ne, malamai ne, iyaye ne, kuma insha Allah za a gano bakin zaren. Shin mu din ne ko su din ne? In kuma mu din ne, menene matsalar? In muka dawo insha Allah za mu tsinduma cikin shirin a tsuma yau muna dawowa. Ta masu kallon mu, barkamu da dawowa. Kun dai ji maudu'in namu kafin mu je dan hutu wanda muka je kuma da za mu tsinduma cikin shirin, cewa akai mata su ne kullum sanadiyar mutuwar aurensu. Shin haka ne, ba haka ba ne? Shi isa ban kirawo mu mata cikin wannan shirin ba, sai na ce bari in kirawo mazajen gaba ɗaya wanda kowa da auratayyarsa a kai kuma ya san me ake nufi. Kun dai ji maudu'in namu malamai. Malam Abubakar, ka kuma ji wannan maudu'in, aka ce wai a kullum mu da muke haƙuri, ka ga mace a yi ta yin duk yadda za a yi, ta ce ina nan dai haƙuri saboda 'ya'yana, in na tafi wa zai duba min da tarbiyyarsu, ina nan da sauransu, in ma da kwai ta ɗan yi maneji da sauransu. Sai aka ce kuma mu ne sanadiyar aure. Shin ta ina wani al'amari ta faru gare ka?
Kamar alhamdulillah muna wa Allah subhanahu wataala da ya zame ya sanya mana aure zama shari'a, ya zame kuma al'adar mutum dama ta zame rayuwa ba ta yiwa sai an haɗu.
Na'am.
Maza namiji kaɗai ba zai rayu shi kaɗai ba.
Ba zai yiwu ba.
In yanzu duk za a cire mazan duniyan nan a bar mata, mata duk mutuwa zuwa maza su yi.
Haka ne.
Amma a cire mata duk gaba ɗaya, mazajen su ma mutuwa za su yi. Sai zame an haɗu, Allah ya haɗa. Namiji bai da kwanciyar hankali sai da mace.
Haka.
Mace ba ta da kwanciyar hankali sai da namiji.
Na'am.
Sai zame ana haɗuwa ana rayuwa.
Na'am.
Rayuwar nan kuma an haɗu ne don a gina al'umma. Kowa ya samu menene, kamar da Qur'an ke cewa taskunu ilaiha, kai namiji nan ka samu nutsuwa, ku samu nutsuwa ga junanku. Ita Allah ya sanya mata tausayi da rahama, kai kuma Allah ya sa maka girmama da wasu abubuwa yadda take da shi kana da su. To tunani da haƙuri da jajircewa da ƙarfin gwiwa ai sai namiji.
To.
Sai namiji malam.
Haka ne.
Shi namiji a lokacin da mu ana ɗaura aure za ka ji ana to ba sai haƙuri, sai haƙuri. Kai duk tunaninka haƙurin nan, me haƙurin nan? A'a, to ma kuka ce aka ɗan da ita da za ta ne haƙuri ko me? A'a, menene? Ita mace wata irin halitta ce wacce take buƙatan kulawa. Ita kuma sai ka ji ana ce mata ki ƙoƙari ki bi mijinki, ki ƙoƙari ki bi mijinki.
Mu haɗin wallahi ana ce mana mu yi haƙuri.
To ni ban cika ji ba.
Ai ana yi sai ka ce to wai ba me ka ɗauko ne? Wai shin wa ka ɗauko ne? Ni kam haƙurin da ake ta cewa yanzu fa sai haƙuri, soyayya ta ƙare. Shin wa ka aura ne? Ba wanda yake so nake son sa ba ne? Ai wa ya faɗi mana wannan maganar haƙurin.
Ina jin wani waƙen kaza da kaza, wani mawaƙi yana cewa wai In ba ki, in tana cewa in ba kai a doron duniya, ba ni ma a doron duniya. Shi ma sai ce in ba ki a doron duniya, ba shi a doron duniya. Na ce ku daina yaudaran kanku yau, ku daina yaudaran kanku.
Wato ba gaskiya ba ne.
Yau sun faɗa ne saboda su more wa soyayyarsu a lokacin. Sai nake faɗa ma wani yaro, sai nake ce maka kaga wa'annan, nace ni sun burge ni saboda sun more wa soyayyarsu, sun faɗi abin da ke zuciyarsu kuma zuciyarsu ta yadda, duk da ba gaskiya ba ne. Yanzu ta faɗi ya ta mutu, ya ce to a ce kai ma to faɗi ka mutu, zai ce a jira ne sai an jima.
Ba zai tafi yanzu ba.
Mutuwan aure ko zamantakewa na aure yana bayuwa ne ga yadda kuka gina kanku. Kai namiji, in za ka yi mace adalci, ka kula da ita yadda Ƙur'ani ya baka ka'ida, manzo Allah ya baka ka'ida, ka yi iya ƙoƙari ga ka bi, wallahi matarka za ta bi ka. Domin lokacin da kafin a yi aure, a irin zamaninmu da muke ciki yanzu, wannan contemporary da muke ciki na issues na yana faruwa ne ga cewar na gani ina so, na yadda zan aura. Ko duk tunaninka da tunaninta ya dace a ce yana zuwa daidai, amma naka ya ringa haurawa sama. Kana kallo kana ɗan ɗauke kafa akan wasu abubuwan da ba masu zafi ba. Misali, kana da ka'idojinka ko? Yanzu wani zai buƙata ya ce shi kwata-kwata bai son matarsa tana masa wasu abubuwa irin kaga matarka ka shigo cikin gida ka ce ka "I love you", waye waye, ko a'a ina son ki mun kaza, ina son ki mun kaza. Shi bai san wannan ba. Idan ta zo yana auren ta, shikenan fa.
Komai ya tsaya.
ya shigo mai gida, mai gida ne shi kawai. Shi an jin wasu kare suke mata fuska zai rena ta. Ka san al'adar mu kenan.
Ƙwarai kuwa.
Kar ka suke matar ka fuska sai ta rena ka. To kaka wannan irin wani irin tarbiya ne? Eh, idan mun so wazin wa'azi, sai ka ji abin da aka caccaki mata. Akwai malamai masu yau zare mata ido, mata bayan Allah za su bi. To idan aka kawo musu suna ji, suna ji, suna ji, suna ji, suna ji, suna ta tafiya. To yau da gobe, kamar da suka ce mai sa amari amarya, o yau da gobe mai sa amari amarya, me zai sa amare ta? Eh, halayyarta ko a'a ke da na aure ki ina son ki. Kuma idan ta yi wani matsala ne, ai Qur'ani ya baka dama. Yaya mace, ita mace duniya abin da ya fitar mata da hankali mutuwan aure. Idan mace kana tare da ita ko baka tare da ita, idan zaka tambaye ta a duniyan Allah nan me kika bi tsoro, in ta san mutuwan aure, illar mutuwan aure, za ta ce maka mutuwan aure. In ba ta sani ba, za ta ce maka ai ta abin da ya fi bata tsoro a irin kadangare, a kare wa kuliya. To in ta san zafin mutuwan aure kuma, za ta ce ita a duniya ba abin da ya tayar mata da hankali sama da lokacin da aure ya mutu. To ya za a yi ta kashe kanta aure kuma?
To.
Kuma ka'idar da ake barwa guda biyu, kada a kuskura a ɗanɗana wa mace ɗacin saki ma'aurata, domin idan aka ɗanɗana mata ɗaci na sakin aure, to duk duniya kuma ba abin da za ta tsorata ranka barazanan ka sake ta, ba abin da zai dame ta. Haka shi kuma namiji daga ya gane cewa idan mace ta fitine shi, ta fitine shi, ta dame shi, zai iya sake ta. A to shikenan, kuma mace da zai iya zama, saboda ga ya shiga wani cikin yanayi mai wahala.
Ɗan ruɗani haka.
Sai ce kai ce ni fa auren nan ba dole ba ne, je ki gidanku kawai, na sake ki.
Na sake ki.
Saboda me yasa? Ya san in ya rabu da ita zai dan samu relief. Ita kuma tana ciki. Wallahi duk idan yanzu kuna cikin gida da mata, misali irin compound da ake tare da mata, irin can yanki mata kaza da kaza, idan za a saki mace guda ɗaya a gidan, duk matan gidan ba za su yi bacci ba.
Tashin hankali ne. Wallahi.
Tashin hankali ne. To ya za a yi a ce mata su suke kosin mutuwan aurensu? Sai an samu direban da bai iya mota ba, shi zai sa auren ya mutu.
Sai a je a ta faɗa a
Sai a fada ta accident. Yanda accident na motoci rashin haƙuri ke kawo shi, haka mutuwan aure yake.
haka na aure. Haka zo aka gwara.
Aka zo a gwara, dole ne ta kawo ka kawo.
Ya ƙi taƙi.
Kenan. Eh mana. Sai ta wannan, saboda ita mace galibi mata fa su kamar magana da ta faɗa wata mata, na ce ku fa ku kuna ƙaryata ma ranar lahira, domin ke mace da lahira za a hisabi ba.
Gaba ɗaya kenan.
Eh, dan me yasa? Shine ita ta fi son ladanta a lokacin. Eh, ta yi ado, ta kwallon je, ta yi kaza kaza, ka zo ka yaba ta. In kyauta ne, ka mata kyauta ko? Idan faɗa ne kuma, kar ka mata a lokacin da ta yi laifin, dan in ka mata a lokacin daman ta yi dan kai faɗa.
Bari wani daga ya shigo daga ya shigo, eh, kaza da kaza.
In kai mata faɗan to ta ci nasara.
Ka ci nasara shikenan. Hankalinta ba wannan ba, amma cikin kwanciyar hankali ta faɗa maka. Yanzu misali muna ƙarfe kaza da rana muke, ana ruwan nan da ake ruwan nan, kamar sai an ɗauke ruwa kamar ta faɗa. To ai tun ɗazu abin da na tsammanin ya wuce, ba ka sake faɗa ba, tun ɗazu abin da ma ya wuce, haɓa kai ka fiye mita, abin da ya wuce kaza da kaza.
Ya za ka dawo da shi baya?
Ya za ka da shi baya?
Allah ya ba ku haƙuri. Malam Suleiman, Allah ya ba ku haƙuri. Muna nan dai muna son mu ji. To kai da kake son ka ji dalili da aka ce kai kake tsokano dalili, ina kaga faɗa tsakanin da ni da ku? Allah dai ya ba ku haƙuri.
Eh.
Malam Suleiman, ka ji jiya da Malam Abubakar ya ɗauko nashi ya ɗauko nashi jawabin a hikimance da kuma ba da hada shawarwari a ciki.
Na ji yadda ya ɗauko. Gaskiya ne.
Kai ta naka fuskan, ta yaya za a yi a ce wai wacce take ta kwaso kayanta, ta komai, ta naɗe daga gaban iyayenta, ta tattara komai, ta haƙura da ta ce ta zo zamar aure, wai sannan a ce wai ita ce take ƙirƙiran kuma wai ba za ta yi zama auren ba, za a fita?
A
Anya shin babu wasu matsatsalu wanda ya kamata a ce an musu duba, duba ta fahimta, duba ta gasken gaske?
Eh to, a zahirin gaskiya ga yanda aure yake kasancewa a yanzu, yanda za ka ga ana sakin aure duk lokacin da aka ga dama.
Ƙwarai.
Gashi ma ana kwatanta mu da cewa wai ana muna sakin mata kamar yanda ake canja hula.
Ƙwarai da gaske.
Haka ake kiran namiji yanzu, wanda kuma gaskiya ba abu ba ne mai kyau.
Eh, sai ka ji ma wani ma kai tsaye zai gaya miki ga kunan da yawa a titi.
Ga kunan a titi. Kaga mutumin da zai kira mace a titi.
To ya za a yi ka kalli mace saboda Allah a faɗa mata irin wannan kalma, sannan ka ce wai ba za ta yi magana ba? Ga kunan birjik ma ana ma neman ka ne.
Ai hajiya duk mutumin ai hajiya, duk macen da aka ce ma ga kunan a titi, wato mutuncin ta dai na ɗaya ka zubar da shi. Ka nuna babu kai a idonka ba mutunci ɗiya mace a idonka. Saboda ko da a ce akwai su a titi misali ne. To tun da kai kana tare da wata a cikin gidanka, wannan da take a cikin gidanka ya kamata a ce ta somo wa'ancan na titi daraja a wajenka.
Ƙwarai da gaske.
Idan har za ka iya rufe ido ga ka tare da mace kuma ka kalli na wanda suke titi ka yi amfani da su ka ci zarafinta, to a zahirin gaskiya babu tausayi a cikin auren da kake mata. Saboda shi auren nan da ka kai ba an shi don babu ranar, ba a rubuta ranar da za ku rabuwa.
Babu.
Ba ranar da ba a zuwa ɗaura aure a ce an rubuta ranar da za ku rabuwa don kun yi aure.
Na.
To ashe ku akwai mutuntawa da darajawa a tsakaninka da ita. Bai kamata ba a ce saboda kaga ko kana da wata dama ta yin wani aure in ka sake ta, kuma saboda dama tana hannunka a ce kana amfani da wasu kalamai wanda zaka bakanta mata.
Saki ma tana hannunsu.
Duk mutumin da ka ci zarafinsa a lokacin da kake gaya masa ba ko da Qur'ani kake yawo ba zai fahimce ka ba.
Ƙwarai da gaske.
Balantana mace wadda kai da kake namijin an ce kusan hankalinka kashi 70 da wani abu naka ya hina ta yawa. Amma kana to amma kana iya ɗaukar to amma kana iya ɗaukar ka zubar da wannan kima da an ka baka ta riƙe nauyi da sauransu ka ci mata zarafi.
Mun yadda wallahi. Ba mu mai musu ba.
Kakan ba daidai ba ne. Bayan an ce lallaɓa ta an ka ce kai, amma a lokacin da kake tare da ita ce za ka gaya mata irin wani wai ga kucan a titi, sai ka ci ko wannan kima.
Wani ma har da ashar. Wallahi har da ashar. Wani fa akwai fa wani mai gidan wanda idan ya shigo, Malam Abubakar, tun daga ƙofar gida in ya ga abin da aka yi ba daidai ba, ita matar gaba ɗaya ɗauke ta kawai baiwa.
To kaga ba
Baiwa ce. In ya dinga mata boli da kaya yana kutubal da su, ko in ya ga wani abu a nan, ni ban ce ba mu da laifi ba, muna da shi, amma yana da kyau wani lokaci a ringa mana uzuri. Musamman mace za ta haihu tana fama da jego, ko tana da ciki irin masu laulayin nan, ko wani dai laluran rashin lafiya, ga kuma yaran nan, ya zama wajibi ta ba su abinci, ta kula da su sauransu. To shi fa namiji fa bai san cewa wani wasu mazajen ba san cewa akwai wani lokacin da Allah zai jarabce ka ba. Su suna son kowane lokaci kana tsaye ne.
Tabbas.
Kana tsaye sai ka yi wa'annan aikin da ya zamto kana yin su kowane lokaci. Da zarar baka yi malalaciya ce ke, babu irin wasu kalaman da ba za su yi ba.
Ba ba uzuri.
Babu uzuri. Amma ba za mu cika baki ba. Bari mu dan je mu dan tsahirta mu dawo. Masu kallon mu, bari mu je mu tsahirta, muna dawowa insha Allah.
Masu kallon mu, barka mu da dawowa. Mun je mun dan tsahirta mun dawo kuma duk gani duba da cewa teburin tana girgiza ƙwarai da gaske. Akwai iyayenmu maza, abokanan rayuwar mu maza, kuma 'ya'yanmu maza. Babu wacce mace da za ta iya yin rayuwar ta gaba ɗaya ba tare da namiji ba. Da farko za ki taso rayuwanki da babanki ne, kina tsaka da rayuwanki da babanki, za a zo a miƙa ki zuwa ga mai gida. In kuma nan zuwa wani lokaci tsufa ya kama ki, ɗanki ne zai ɗauki nauyinki. Musamman 'ya'ya mata, duk kowa yana gidajen da ɗan nan dai shi zaki zo kina hidimta da shi. To kun ga babu wani sauyi ko kuma babu wani magic ko kuma wani miracle wanda za ka yi wanda za ka ce ba za ka iya rayuwa ba tare da ɗa namiji ba. Dole za ka yi rayuwa da shi. To ta ina ya kamata mu ma ya kamata mu ringa duba a namu gefen, saboda wani lokaci wata matan da kanta ita take jawo ma kanta wasu abubuwa din. Amma dan me isa aka ce kina ƙarƙashin kafar namiji? Dole ku fi haƙuri, ku fi mu juriya, ku fi mu hangen nesa, wadda ko da mace ta zo, mace fa ita fa mu fa faɗan mu fa bai kaiwa wani lokaci. Faɗan fa kamar a ce shiga ɗaki ka je ka fito shine faɗar mace. Amma namiji shi zai iya ɗaukar gaba har illa ma sha Allahu. Malamai, barkanmu da dawowa.
Barkanmu da
Zai iya riƙe shi a rai, amma mace yanzu fa kana mata ba daidai ba, ko dukan ta kai, ka jijji mata ciwo, ka ɗauke ta ka kai ta asibiti, ake ne baki ji tun daga moto fa.
Amma kuma
Ke ce ina kai ka ba, ke ce baki ji, ke kika kulle ni, ke kika fara man kaza, yana dan mata maganganu, yanzu kin ga abin da kika yi, abin ya dame ni da sauransu. Sai kuma ita ta koma kuma tana jin tausayin shi. Daura ya sha ba da misalai da dama wacce za a ga mace an mata huntun duka, a ɗauki namijin a ce za a kai shi ko an kai shi prison, matan ita ta ringa dafo abinci, Ta ɗauki kaya ta kai mishi.
Tana kai mashi.
Mu duk bakin mace faf, wallahi bai wuce wani ɗan lokaci ba. To amma ta yaya za a yi wasu mazan su gane cewa wannan faɗin da muke ba ma wai can cikin ƙoƙon ranmu yake ba, kawai faɗi ne da ɗan faɗi a baki ɗin nan, kuma in baka bata ta dire ba, ba za ka taɓa ka fahimci rayuwar ba. In mace tana da matsaloli ta fito fafafafaf tana yi, sai kai ka natsu. In ta gama, to kin ga ba haka ba ne, kaza kaza ne, ko ta ce a'a ban yadda ba, ko bai za ka faɗi mana a lokacin, yana da wahala wasu su fahimta, Malam Suleiman.
Ai rashin fahimta, wato abun da yake kawo rashin fahimta.
Na'am.
A matsayina na namiji, idan ni ne ba daidai ba, matar ta nuna man ba daidai ba ne, in ƙi yarda da ba daidai ne ba, wannan yana kawo rashin fahimta.
Sosai kuwa.
Idan zan yi ba daidai ba, mace ta ce, "Ah, wani gaskiya wannan abun da kai fa ba daidai ba ne." To wannan lokacin ni in adali nake so in zama, to ya kamata, ko kuma adali nake so in ansa sunana, to in gaskiya gaskiya na yi kuskure.
Da kuma wani lokaci ana
Da na amsa cewa na yi kuskure,
sai ka gaba ɗaya sai ka ga ta kasa.
in Abun bai ma tsaya na mace kai na yi kuskure amma ke haƙuri. To daga wannan lokacin ƙaunar da take maka da kuma yadda za ta ƙaru.
da kuma Mutunci ma.
Da mutunci.
Wallahi.
Wa'annan abubuwa za su ƙaru. Amma babbar illa in yi ba daidai ba, arzuta ni da mace wadda take gane na yi ba daidai ba, ta fahimtar da ni, ni kuma in ɗau bori, ni za ki gwada ma na yi ba daidai ba.
To ai ba kowane namiji ne ke irin wannan fahimtar naka ba.
daidai. Bayan da za a yi. To
Ai ni a nan in ana ba da lambar yabo, wallahi Malam Suleiman, mun baka lambar yabo ta musamman, don ba kowane namiji ike yadda da cewa shi yayi ma ba daidai ba.
To ai To hajiya, yana ɗaya daga cikin nasara da kuma cin riba a auratayya, Allah ya baka wanda zai nuna maka kayi ba daidai ba a zamantakewa.
Ai shi kullum akan daidai ike.
To kai kuma abin da aka so ka fahimci abin da ya nuna maka, kar ka yi amfani da aini ne jagora. In kana jagora ba ka yin ba daidai ba. To mutumin kirki wanda za a ci matarsa ta nuna mai kayi kuskure, kuma ya farbe ce, eh lalle wannan abu kuskure ne, amma ke haƙuri, to rayuwa za ta tafi.
Akwai a nan wurin, a wannan zaure din, akwai wani lokaci da muke tattaunawa da duba da cewa me ya kamata mata da sauransu dai inda matsaloli yake faruwa. Wani ice ya fa kamata wai ko da yau tana ganin rami a gabanta, idan ice wuce Malam Abubakar, ki je ki shiga ramin nan, wai bai kamata ta ce masa akwai rami ba.
Ha, ba adalci.
Dan Allah shin wai bai kamata ta ce ma akwai rami ba, sannan wai kamata yayi ta je ta shiga ramin nan.
To wannan
Ramin.
In ta fada sai shi iganin cewa yayi kuskure.
Saboda mahaukaciya ce ta?
Sai ya yi sai ta yi haka za ya gane yana tana ƙaunar
Saboda ta mahaukaciya ne?
Nace mutum yana ganin halaka, kai fa ka ga hango ba, kai ana ka tunanin da inda izo maka a matsayinka na mai gida, ka zauna kai ba baki ne, kana son ka sake oda, sai ta ce maka a wannan wurin da kake nufi akwai fa matsala. Wai bai kamata ma ta juya ta amsa cewa Wannan wurin akwai matsala ba, kamata ya kawai ta bi umarni.
Ta faɗa. Ba adalci.
Dan Allah, shin a tsarin musulunci ne wannan zancen? Domin a ranar mun rabu ne haya haya a wannan kujerar da kake zaune. Ni na ki yarda da wannan maganar.
Kamar yadda abin da yake faruwa shine, za mu iya wani fitar da wani abu, wani hukunci.
Na'am. Na'am.
Misali, ai ga rami a gabanta, idan ta shiga halaka za ta yi.
Ƙiri-ƙiri. Eh.
To Qur'ani yake cewa la tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku jefa kanku cikin halaka.
Tam. Tam.
Na'am.
Ko yaya ga rami zaka ce ka ta jefa kuma wai saboda biyayyanka?
Tam. Eh, wai ta biyayya.
Eh, shin
In ta shiga Allah shi in ya ganta a ramin sai ya ce to ta yi biyayya.
Nan ne take ƙwallo.
To ina zaki tafi kenan?
yaya
Nan ne take ƙwallo.
Me zaki gaya ma Allah?
yanzu shikenan tana cikin gida ka ce kar ta kuskura ta fito, saboda kana amfani da Qur'ani ke cewa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal, ko
Eh.
Na'am.
tana zanne a cikin gida, kar ta fita, kar ta komi. Idan ka fita, ta fita bakin ƙofar gida, wani ma zai ce idan kina fita bakin ƙofar gida bakin aurenki, saboda kin san akwai irin approach ɗin nan.
A bakin aurenki. So nawa ma?
To gida ya kama da wuta, ta yi ta tsaya a gidan ya kona ta ta mutu, kafura ke na kome
So nawa ma? Eh, ta mutu a ciki. A ta mutu.
Shine ta so.
Shine biyayya.
saboda ta mata soyayya. Wani irin soyayya ne ayo?
Eh, ta yi biyayya kenan.
Ko kuma tana zanne, akwai irin yanzu irin yadda jinya take nan, rashin lafiya, ko kawai lokaci ɗaya mutum za ga ya faɗi ya fitar da cikin wani yanayi, ko ita ma wannan dokar da ka bata yana ci mata rai, haka za ta yi faɗuwa ta suma.
Eh.
Idan aka fitar da cikin suka ce bakin aurenta, kin san dole maza.
Ko kuma kana zaune ma 'ya'yan a kira ka daga makaranta a ce kai maza ka zo, ko kuma wani lokaci dan wayan ga kai ta neman mai gida baka samu ba. To ya ce in kika fita a bakin aurenki.
Shi yasa a dole ne na faɗa miki shine mun rasa wani orientation na wanda dole ne akwai Islamic abubuwa da ake yi, a ringa lura wasu ma wasu kwakwalensu.
To ya za ka yi? Ya kamata fa in za a aure fa a ringa zuwa gaskiya. Ana zuwa ana ma maza su ma irin nasu, ba matan kawai za a yi ta mana wa'azi ba.
Yanzu akwai wani wanda na san zai aure, baban yarinyar ne yake kiran shi a waya, sai yana yin kamar yana ba wa umarni wa uban. Sai na ce masa kai wani ba sirikinka ba ne? Sai ce yome ya fasa mana. Na ce a'a, na ce auren ku ba inda za shi. Yanzu in a gaban yarsa ka ce auren a fasa, ka faɗa ubanta, ya kake tunani?
Sai fashi.
Sai fashi. To matsalar shine sai an lura wani irin dokoki ne wanda musulunci ya ɗora wa mace, wani irin dokoki ne musulunci ya ɗora wa namiji, hakkinta a kanka, hakkinka a kanta, kowa ya kare nashi, babu wani sakin aure da za a yi, babu shi.
Ƙwarai.
To amma matsalar shine kawai yanzu daga shekaru na sun kawo na age, abokaina suna ta aure, ne ma zan ce kai wannan fa auren fa dole abin yi ne ko. To kuma matsalar shine idan ka tashi ka zo ka ko a majalisu da maza suke zama, in an tashi zaka ji ana kawo cututtuka na mata ne ba alherin mata ba. Ko a'a, kai mai tsaye da kai ka zanna a gida kamar mace, kai kana biyo su musamman. To irin wannan maganganun din. To wani kuma dole sai ka zanna a gida kana fahimtar halayyar matarka a gida, kana ba ta lokaci, ka san mace ba abin da ta fi buƙata ka mata ado, ka ci abinci nata, ka zanna ku yi hira, ku yi hira malam.
Ƙwarai. A zauna a ji numfashin juna. Malam, gaskiya ne.
Idan da dama ma ka ɗauke ta ku tafi. Ka san mace babu abin da take buƙata bayan ka wadatar da ita a gida kamar ka taka da ita, a ɗan fita, a ɗan tafi a sha iska,
A ɗan fita a ɗan sha iska.
A ɗan zagaye gari.
A'a.
a ɗan zagaye gari, za ta ji daɗi, ba za ta tsufa.
Shi ne magana, sai ka ga ba a tsufa. Mai gida bai tsufa ba, madam ma bata tsufa ba.
Eh, amma wai
Ba.
Amma a yi ta zama a
kana fara manzon Allah fa yana i'tikafi sallallahu alaihi wasallam, i'tikafi yake.
Ana jin sallah.
Ɗaya daga cikin matarsa Safiya ta kawo masa ziyara a masallaci, ya tako mata tiryan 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 ya kawo ta har inda zata.
Ƙwarai da gaske.
Yo waki irin wannan?
Babu.
Babu.
Eh, to mu yanzu an kawo irin ka fita office, eh, hello my waye suke faɗa ne, my dear ko my darling ko my why why why,
Ta. My dear ko haka ne.
My honey.
duk abin da ake faɗa kafin ya zama ɗaci ne ko daga ya kuma mata shikenan.
Babu abin da ba a kiransu. Abin da ba a kiran ku da shi in ki baby kuwa.
Yo kona na Aisha suna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daga an samu dan irin matsalar na
Sallallahu alaihi wasallam. Rashin abin nan.
fahimta kaɗan, tana shigowa in za ta rantsa ce bi izni rabbil kaba, amma idan ana zama lafiya za ta ce da shi mene bi izni Muhammad ko.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To ana dan canjawa. Yanzu ka samu matarka wani fa sunanta, I'm sorry to say, Delu ko
Kace kau za mu ka ji.
kai je ka wajen Delu ba malam, ita kuma duk rashin wannan ta za ta ce maka baban wane
Yi wallahi. Wallahi sai an saya.
Sannan an saya.
mai gida an saya ko kai tsaye misali sunan ka Buba, matar ka ce ku je wajen Buba ya bani kaza kaza, wallahi tana haihuwa tana shiga gidan kaza ta canja.
Wallahi sai an saya.
To sai zame idan an samu matsala yaya ake yi? Matsala ne na fahimta, na faɗa ta faɗa. Kai mai tsayinka na mai gida mai hankali wanda kake da kusan 75% na hankali, ka tsaya kai tunani mana, Me problem ɗin ne? Ni ina zane a cikin yara, akwai wani abun da ke faruwa. Sai na ga wani yaro yana yawan latti a makaranta. A'a, kullum sai an dake shi. Sai wata rana ce, kai, in wane ya zo kar ku sake taɓa shi, ku ce ina neman shi. Yana zuwa sai na ce, a'a, kai me yasa kullum sai ka latti ne? Wallahi ina zuwa aika ne. Na ce okay. Sai dan shiga, in kana malantaka sai ka shiga har gidaje fa.
Dole.
Ga wurin iyayen yara.
Na shiga sai na samu matsalar shi yaron bai da uwa a gidan.
Allahu Akbar.
Walla bai da uwa a gidan. Lokacin da za a aike shi, yaro yana fitowa makaranta bayan sallar lasar, ana sallar lasar za su fito makaranta. To sai dab da sallar lasar za a aike shi zai so kaya kisa irin can, sai a sura shi ya so kayan
Za a aike shi.
miya.
Kafin ya je ya dawo, har yaran sauran yaran wanda uwarsu take gidan sun tafi makaranta, shi kuma sai ya zo latti, sai a ci kaniyarsa. Wai ya ɗanɗana bala'in da uwarsa ta ɗanɗana wa kishiyarta ko ta ɗanɗana ubansa, shi ma sai ya ɗanɗana.
Subhanallah. To ina tausayi a haka?
Babu.
To irin wannan shi kuma uba Kuma idan ya zo shi
Kuma a ta duka da haƙƙi.
Ba tausayi.
Kai uba idan baka da hankali, sai matan ba kowace baiwar Allah ba ce, wata za ta iya haɗa ka faɗa da 'ya'yanka.
Ƙwarai kuwa.
Saboda ta san kana son su ko sai ta jefa maka ƙiye su. Daga ka zo, zan faɗa wa babanku ai. To waye ya kawo maganan? Sai kin faɗa ubansu in ke uwace. Ya za ki sun ku ki haifi yaro kina jiran ubansa ya dawo wai za ki faɗa masa?
Ba za ki iya.
Kai ma dace idan ka dawo ka sake mata wani ka kai ta gidan gyaran hali, ka gyara mata halinta, ka mata ba ta method masu yawa, ta sanya za ta yi treating yaran. Amma idan za su yi laifi, ta yi deferring ɗin case ɗin, sai ta kada ta yi forwarding maka. A to ka gyara mata ita ma tun da farko.
Ita ma Tana buƙatar gyara.
Wani lokacin kuma bari in gaya maka, Malam Abubakar, so tare da yawa babu power, kuma so tare da yawa zaka ga mazajen suke cin mutuncin ka a idan yara.
Power ne ba a ba su. Ai.
To namiji ya zage ka, ya dake ka, za ka yi magana ya tsangwame ka, ta ya za a 'ya'yanka su yi respecting ɗinka?
Na ce
Sai wanda Allah ya baka.
Gaskiya.
Ba za su girmama ka ba.
Kuma yanzu ki duba.
Ana sauma mace wato wulaƙanci a idon
Kuma wani sosai ma.
Yanzu ki duba, Hajiya, da kyau.
To wani hukuncin tunda shi zai hukunta ka a idan su, to su ma nasu sai ka jingine, in suka zo sai shi ma yi hukuncin.
Yawwa, sai ka bashi gaba ɗaya.
Inda taɓarɓarewan take zuwa ke.
Idan muka zo muka samu matsala, kuna zane da matar ka samu problem, ka yi haƙuri in za ka yi haƙuri a lokacin. A matsayinka na namiji da aka san jajirtacce ne, tunda Qur'ani ya baka certificate, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, tunda yake cewa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd, a hankali ma an bambanta ka da shi, a ƙarfi ka bambanta da ita, a ilimi ka Ko ba gaskiya ba?
Sauran magana ai wannan aya ai wannan aya gaba ɗaya kawai ta a ƙara aure ce ai, ba a sauran
Wai mata sun
Ah, ba haka ba.
ƙa'idodin.
Yau ai shi ne ce miki ai
Wannan
Wannan aya
ayoyin ka tsaya kai tunani. Tunda Allah ya baka Nisa'i, suratul Nisa.
Suratul Nisa ai tana shan wahala a hannun maza.
Ai, idan aka karanta suratul Nisa sai a biyo ta da suratul Ahzab.
Tam.
Idan aka hada su sai a ba da family mai kyau.
Na'am.
Amma ka karanci suratul Nisa'i kare baka san me Ahzab take karantarwa ba. To ina gida?
Kawai kawai ka karanci, Hajiya,
Ba a duba suratul Ahzab.
Eh?
kawai ka karanci ta auro wata a kore wannan.
Idan aka ɗauko kuma wallahi
Ƙwarai da sauran wannan hadisi ta ƙara aure.
To ka gani.
Babu wanda ya canja ya samu gidansa lafiya.
Babu.
Kuma yau idan mace za ka yi ya ce maka rikici, ta maka tashi hankali, ka sake ta ko ka ce na miki saki ɗaya, ki je ki huta ki dawo, to wallahi in ta je ta dawo ba gyara za ta yi ba, ta sake samun kwas ne.
Saboda ka riga da ka sauke ai saki ɗaya ɗin nan babban fitina ne wanda maza ba su ganewa. Amma ba su kallon mu, da fatan kuna jin daɗin wannan tattaunawa mu. Gaskiya dai ta yi halittar mu ba mu ke sa a sake mu ba, ba kuma laifin mu ba ne, amma fa ba mu kai ƙarshe ba. Amma dai ga dukkanin alamu a cikin kashi 100 insha Allah mun riga da mun kwaso kashi 70. Sauran muna da insha Allah za mu ɗora ku tsumaye mu sai mun dawo. To masu kallon mu, barkamu da dawa. Mun je mun dan tsahir ta ko mun dawo. Kafin mu tafi kun ga yadda teburin take ta girgiza, kuma mun samu dattijan arziki, mazaje wanda suka san darajar mata, domin wanda aka ce wanda yake girmama na mace to shine isan darajar mace. Kuma ba a namiji baya zuwa yi ƙarfi a cikin gidansa sai wanda isan darajar kansa kuma isan darajar iyalinsa da ya ajiye. Muna fatan Allah ya duba mana, musamman waɗanda suke zamantakewa marasa daɗi, zamantakewar da babu daɗi. Kowane gida ɗin akan ce idan ka tambaya akwai wani abu ɗaya zuwa biyu wanda yake faruwa, amma ƙarfin cewa shi wannan zamantakewar mai daɗi ya rinjaye wannan, to yana da wahala ka gane. Amma duk gidan da za a ce an shiga nan da nan ka ga mace da ka ganta kawai ka ga wahala, ka ga matsala. To.
To ai ba abinci kawai ba ne, saboda da can gidansu ka ɗauko ta haƙoranta 32 cas a baki, ka ganta da kyan siffa, domin idan a wannan siffan da ka ajiye ta cikin gida shi ka gano, wallahi ba za ka aure ta ba. Saboda haka Allah ya ba mu ikon kyautata baki ɗaya, ya kuma ba mu ikon sauke hakkin juna kamar yadda muka ɗora. Malamai, barkar mu da dawa. Muna godiya ƙwarai da gaske kuna zaune akan wannan kujera wadda kuke fayyace mana gaskiya abin da ya dace mu yi, kuma Allah ya ba mu ikon canzawa, musamman da muke zaune a muke kallon wayannan wato shirye-shirye da ke gudana daga nan tashar Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. To kafin mu tafi hutu, ka ji yadda muke ta zantuttuka wadda har ni ma na shiga ciki da sauransu, muka kawo abubuwa da dama. Shin a cikin zamantakewa na gida, kamar yadda aka ce mata suke kirkira, kana ganin cewa babu wani matsala da ike sa mata wani gefen, domin ba za a ce 100% mazan ne ke da laifi, a'a, 100% matan ne ke da laifi da sauransu, duk kamar yadda aka ce ta wani gefen muna da namu. Shin don Allah menene wannan irin abubuwa da ya kamata mata su gyara wanda zai kawo ɗorewan zamantakewa?
To, abin da ya kamata a ce mata suna yi abubuwa ne da yawa gaskiya.
Na'am.
Kamar yadda muka zayyano wato matsaloli wanda akasari zaka ga maza suke haddasar da su.
Maza
To mata ma akwai wuraren da zaka ga gaskiya namiji yana iyayi na wato duk wani abu da yake yana yi ne don ya rufe asirin matarsa, ya mutunta ta, amma ita ba za ta ba ta gudunmuwa ba wurin yadda zai mijinta zai samun ƙarfin gwiwa ta wurin ko kwantar mai da hankali ne ko wurin duk wata matsala da za ka samu a duniya.
Na'am.
Hajiya, idan matsalar tsakaninka da iyalinka ta yi taɓa ka da kowace irin matsala. Namiji yau ko police station an ka kulle shi, idan yana da zaman lafiya a gidansa to yana da wahala ki ga ya samu rama. Amma a bar shi a gidansa amma matarsa tana gasa mai wuta aya a hannu, wallahi wani kije aka fitar da wanda a prison sai ya yi shi kiba. Saboda mi? Saboda ba Ya gasu.
Ya gasu.
To don haka mata akwai yanda za su yi su ba da gudunmuwa wurin zamantakewa. Idan kin samu mijinki yana iya ƙoƙarinsa, yana samuwa yau ya baki gobe babu, to ki haƙuri. Duk yanda kika ganin daɗi a waje, wahalar da kike sha a gidan aure ta fita. Saboda a can inda kike waje kina shan daɗi, babu mutunci a tare da ki. Amma a gidan mijinki akwai mutunci.
Tabbas.
Kuma shi yana ƙoƙarin kullum ya ƙara maki mutunci a idon duniya, ba ma a idon shi ɗaya ba, a gurin yan uwanki, a waye ne, duk wanda zai ganin ke ganke cikin kwanciyar hankali.
Da lumana.
Duk yanda za a yi zauna a aure babu kwanciyar hankali, babu aure. Mijinki ba zai samu ƙarfin gwiwa waje waje ya samu naira 100 da zai baki ba. Kuma bai yiwuwa a ce wancan dan ya ba da 10,000 wanga sai ya ba da 5,000, bai yiwuwa. To don haka mata, yanda maza suke ƙoƙari wurin rufe asirinsu, to gaskiya sai sun ba da gudunmawa 100% wurin mutunta mazansu, wurin kyautata mu'amala ta zamantakewa, ta fahimtar mijinki waye ne shi da sauransu. In kina ba mijinki ƙarfin gwiwa, ko waje ya je, wallahi ba abun da yake tunani irin ki, me zai ya samu maki rayuwarki da faranta.
Tabbas.
Ya zai ya faranta rayuwarki. Ko wata, wallahi duk namijin da zaki ga ya zo yana kula wata mace a waje, wallahi baya jin daɗin gidansa. In kuma yana jin daɗin gidansa, maci amana ne. Wannan abu biyu su ne kawai. In ba cin amana kake yi ba, to baka jin daɗin gidanka. Amma idan kana samun wadatar kwanciyar hankali da sauran abubuwan da suka shafi harka ta zamantakewa na aure, babu abun da zai haɗa ka haka tsaya kana magana da
Wannan maganar naka haka take, kuma tabbas haka ɗin ne. Sai mun iya bakin ƙoƙarinmu, musamman wanda suke zamantakewa, ka ga mai gidanka yana iya bakin yinsa, sannan kana leƙan wani gidan, kina leƙan wani gidan, ko gidan yar uwanki, ko gidan ƙawarki, ko gidan makwabtanki, su an kawo musu leda haka suna rirriƙe, ba a gama ba, ji gobe ya kuma shigowa, jibi an kawo wasu a bayan boot. In mijinki ya shigo da keke ne, abin da za ku ci ya yi ƙoƙari ya kawo, bai kamata idan ki ma ya kalli wani gefen Bai kamata ma i kalli wani gefen ba.
Kuma ba mamaki ma hajiya, wannan kalilan da mijinki ya kawo maki, ba mamaki ya yi wancan tuli da kike kallo albarka, don baki san ta yadda aka yi gwagwarma samun shi ba.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da
Amma duk abin da mijinki ya kawo maki karanta ta yi, ba karanta zaki kallo ba, alkhairan da Allah subhanahu ta'ala ya samu abun da albarkar da a ciki, da kuma shi ɗimbin ƙaunar da yake maki, je ɓata lokaci ya yi, ya sayar da rayuwarsa na ya kamo Abin da zai kawo miki rayuwarki ta inganta da rayuwar 'ya'yanki.
Da fatan dai mata muna ji kuma muna fahimta, an kuma faɗi, an yabe mu, an kuma faɗi abubuwan da ya kamata a yi mana saboda zamantakewar mu ta ɗore, kuma ga shawarwari da ake ba mu saboda inganta wannan zamantakewa. Da fatan duk muna kusa kuma muna jin wannan shawarwari, saboda gaskiya abin da ake faɗi iya gaskiyar kenan, babu abin da ya fi. Wata idan ta samu rana, wallahi ba shanya ba, har da shiƙa duk sai ta yi. Dan akan ce idan muka samu rana mukan yi shanya ba, to bayan shanya ma wata har da shiƙa duk sai ta yi, ta bi ta warwatsar da ita, ta bi ta. Saboda haka mu tabbatar da cewa mu mata masu mutunci ne, mu mata al'umma ne wadda ya zama wani wajibi mu kula da kanmu, mu kula da masu gidan namu, mu kula da 'ya'yanmu, mu kula da duk wani abin da gidanki zai kawo. Ya kamata a ce kin yi tsaye, kin yi iya bakin ƙoƙarin kin kula da shi, ba ma shi karan kanshi ba.
Musamman ta wajejen tsafta, tsaftan muhalli musamman. Akwai wani abu da mata suke yi wanda gaskiya yana bani mamaki.
Wasu mata.
Wasu mata suna yin wani abu wanda yana bani mamaki. Mace ce ta san mijinta baya, ya yi tafiya ko ya je neman abin da za a ci ko ya je wata hidima, amma yanda ya batta Akuya kuya haka zai zo ya same ta akuya kuya.
haka zai dawo.
Ban san me damuwan mata ba.
Wasu mata.
Wasu mata, hajiya, saboda in ki duba wasu matan yanda zaki ganin
Ai idan ka shiga cikin wannan sabgan ba, sai a iya ce maka kila mai gidan bai ba da ba. Don mafi yawanci
Ni gaskiya abin da nake
Wani bi zaki ga mai gidan, hajiya, zai yi ƙoƙari wurin samar da, wallahi zaki ga wani mai gida.
Zai wahala in akwai komai fa ta zauna fa bata gyara kanta ba.
A'a hajiya, ai mun taɓo muke wasu matsalolin mazan. Matan ai dole sai an samu wanda suke da wannan matsala. Kai mai gida zaka ga in aka faɗa maki bil ɗin da mai ruwa yake bin sa akan ya kawo ruwa a gidansa, sai ki yi mamaki.
Sai ka sha mamaki. Sannan ai wankan ma kawai zama
Amma haka zai zo ya samu 'ya'yansa ba wanka, wannan bakin tukunya, wannan mai an bai 'ya'ya sun je kicin sun ɗebi abinci, an bai duk kayan da suke a jikinta, ba za ka iya zauna kusa da ita ba ka shafi wuta.
Wani lokacin Musamman irin wannan lokacin. Kai, musamman ma irin wannan lokacin, Malam Suleiman.
Musamman irin wannan Wannan lokaci.
Wata ma girkin a cikin ɗakin ta yi, a nan za ta ajiye, a nan za ta kashe wato ɗan ko rishau ko kirfotinta, a nan za ta dukka ga ta baɗa ko ina da hayaƙi.
Ina za ki ga
Sannan inda aka sauke girkin ma kwanonin sai a hankali.
Wato gaskiya ni abin da nake fahimta shine akwai wasu mata daga cikin mata wanda su idan suna son mai gida shi kaɗai suke so, kuma wani abu guda ɗaya suke so.
Matsala kenan.
Eh, dole idan ka tsaya ka lura, shi kaɗai suke so, ba su damu da 'ya'yansa ba wanda ba ita ta haife su ba, ba ta damu da 'yan uwansa ba wanda a cikinsu ya taso ba, ba ta damu da abokanansa ba wanda da su ya yi rayuwa. Duk wa'annan kuma matan ba ruwansu da shi. Sai zame ita duk abin da zai yi kawai shi ta sani, ko ba gaskiya ba? Wani yana da mahaifa yanzu, irin wasu wanda suke zanne a manyan birane, ma'aikata ne, wani yana Kaduna, wani yana Lagos, wani yana Abuja, wani yana Port Harcourt, wani yana waje ma. Ba ta fiye damuwa da sada zumunci na 'yan uwansa ba, sai dai na 'yan uwanta.
Sosai.
To kin ga dole ne su Kuma wasu matan sai su manta da cewa fa idon 'yan uwansa suna kanta.
Wasu muna da son kanmu wallahi.
Ita ne abun zagi a wajensu, shi kuma ɓangaranta su suke, shi suke yabawa saboda ya sakar mata mara, tana yin abin da ta ga dama. Kuma idan har a gida za ka sake wa mace ta yi abin da take so, wallahi ba za a samu daidai ba, ba za a samu ba, domin ita kawai nata nata ne. Akwai matar da na sani take cewar ita sun raba da mai gidanta, taimakon danginsa ya je taimake su, danginta ta taimake su.
ta taimake su.
To a ina ta samu abin da za ta taimaki danginta?
Ila daman can da abin da ya ganta ai.
Yo a je ma
Dalbela da farinta kila ya ganta.
Yo, ta iya yiwa.
Wani lokacin wani lokacin Malam Abubakar, bari in faɗa maka ba.
Yaukin. Amma idan kika la'akari-
Wani lokacin wallahi wani namijin da bakin shi yake faɗi, ke ki ji da naki, ni ma in ji da nawa.
Ya ga ana zalunta sa ne, ya ga tana ha'inta sa ne, bai zai iya fitowa Eh, ba zai iya ba.
Haka nan?
Amma
Amma haka din ya dace? Ina da hidimarta da nata da na yan uwan duk ya kamata shi din ne ya ɗauka.
shi ya dace kula.
To don me yasa aka kai ga cewa a raba?
Ita take warewa. Hajja, yana faɗa miki shine, ni fa na taso a cikin yayi wanda matansu huɗu uku uku. A halayya na mata na sani da yawa. Za ki ga wata wallahi tallahi Idan ko da 'ya'yan cikinta ne tana musu mugunta don kar ta faranta uban.
Sosai.
Kin san akwai irin wannan?
Sosai akwai.
'Ya'yan cikinta mala.
Mun shaida ne.
Akwai abin da kuma duk inda abin da za ta yi, idan za ta yi don mijinta ya yaba ko a yaba masa ne, wallahi ba za ta yi ba. Ni akwai mata da na sani a asibiti a kwantar da ita fa, tana zuwa ta ce wa likita, ce kai ka rubuta mun manyan maganu, mijina babban mutum ne, Abuja yake.
Na'am.
Dan Allah, magunguna masu kyau masu tsada
Magunguna masu kyau ne.
Masu tsada.
don miji na Abuja yake.
Ba ta
A'a, a duk ni dai ta samu lafiya ne.
Yau ba da haka ba ne.
Sai dai a caje shi da kyau.
In ba haka ba ne ita kan buƙatar ta ko ai a kula da ita.
Wannan bulalan ta mun yawa wannan.
Sai take cewa a kula da ita, ita kaza da kaza da saboda mijinta babban mutum ne.
Na'am.
Sai da likitan sai ya zo shi daga ba suke taka da Allah, wannan matar waye ne ka? Tana ce masa mijinta babban mutum ne. Ce to inda mijin babban miji ne ba sai ka rubuta masa ba. Shi kuma yana zuwa gani aka ce masa to kai babban mutum ne, sai ka sai mata babban magani. Ce to ya zai? To dole mata kwasa-kwasan da suke a gidaje na matsaloli, wata wallahi kamar da na faɗa miki shine, wallahi har ga Allah ita mijin shi kaɗai take so, kuma shi ma ba san shi take ba, abin hannunsa take so wata.
Haka ne.
Tabbas.
Wata kuma tana son ta yi auren ne, ba ta son ta sake ta, ba ta son ta kashe auren ne saboda kawai dai kar a ce bazawara ce ita, tana maleji da mijin.
Eh, ana dan digon kar a ce babu.
To sai ya kasance duk wanda yake kusa da shi, shi ko mijin yana gudun yana gudun ya sake ta katta.
Bypass ko wani hanya.
Kin san har ga Allah akwai matan da idan aka sake su wala wasu wulaƙanta suke. Mijin farko in ya sake su kusan wulaƙanta suke. Shi kuma Allah ya taimake shi da kwanya mai zurfi cewar yana tunanin kai ya sake ta ta wulaƙanta ko ƴaƴansa su wulaƙanta, sai ya riƙe ta da zafin tana gasa masa hannu a aya a hannu, in ya fito ya sa ruwan sanyi. Amma a cikin gida zafi yake.
Allah ya ba ku haƙuri.
Sifa.
In ya shiga gida hankalinsa a tashi yake.
Baya ma son
Allah ya ba ku
Akwai wanda ya ce min wallahi daga ya ji kuruntu sai ya farka ko ta ɗauko wuka ne.
Saboda suna
Saboda
Ai wani yana aiki ma shi baya ma so.
ba kwanciyar hankali ke.
Hankali kuma Akwai wanda na zo ana tattaunawa da yake ina zuwa ina zuwa ina zuwa halayya.
Wani ya kai haka? Da kuma iyaye da komai ne ya kai haka?
To ai wani complaint din ya kai yawa.
Haka
Wani ya je gida, ya je gida, ya je gida, ya je gida.
Karfe 5 Ta yamma.
Da 5 ta yi sai Ya san gida ne da laba.
Hajiya, kina tamanin tsakani da Allah saboda iya shayi Saboda iya shayi ne ko shawarma a waje muke sayen shawarma a waje mu zanna mu ci a teburin mu tafi, me yasa ba za mu je gida ba?
Kana su lalashi. Ina ce domin wai dan ku sha iska ne saboda maganar tsufan nan dai.
To abi ƙarya ce.
Gidan ne zafi.
Gidan ne bala'i.
Zafi.
Amma ya aka yi aka bari har gidan ta yi zafi?
An ta samu wasu wanda suke orienting nata ne a waje.
Shi kuma mijin mai ikama wani irin rawa ya kamata ya ku da Allah ya baku da barbaru.
Ai shi ne na faɗa miki.
Kuna da fa da barbaru.
Akwai dabarbaru da yawa.
Magana fa kadai ɗaya wallahi idan namiji ya yi ma matansa ko da ƙarya ne, ita fa ta hau kai ta dauna.
Allah faɗa.
Hajiya, wata
Ai kamar da na faɗa miki nace miki ita mata galibi wata mace mata ba su fiye neman ladan su a wajen Allah ba.
Wata ce za a yi
Wasu za ta faɗa maka Allah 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 Allah.
Wata ce za a
Idan tafsiri za ga suna tafabar rungumar Qur'ani, kai Qur'ani na shan wahala wajen mata da azumi.
Ai ta tahajjud.
Allah ya ba ku haƙuri.
An tafi azumi wa'azi, an tafi kaza, an tafi kaza.
Allah ya ba ku haƙuri, Allah ya huci zuciyarku.
To kai ina mijin idan ba taimaka mata kake wajen kula da wa'azi, wayo ji shirme ne. Ba ɗauka take ba. Daga ta je inda aka yi karatun an gama tafsirin ta ƙare wa malamin hularsa
Sai ta gama zuwa tahajjud ta dawo, sannan kai abincin sahur ba.
Babu
Sai a hajjata ta.
In kai magana abincin sahur sai dai kai sahur da masifa.
A nan hajiya. A nan hajiya. Wallahi dole ne mu ji hankalin mata su ji tsoron Allah.
Na'am.
Namiji idan yana da yan uwa, ki kula da yan uwansa. Da yawa yawa zaka samu, musamman kuma yanzu 'ya'yan matan manya da muke da su, wallahi wata za ta yi hanyar da za a taimaka wa 'yan uwanta da motoci da gidaje a Abuja ko a Kaduna, amma ba za ta yi wa ƙannansa hanyar da za a taimaka musu da rigar sakawa ba.
Allah ya sa mu dace.
To me yasa?
To a ɗan daƙiƙun lokuta da yake lokaci da aka ɗiba mu wannan shiri ya riga da ya kawo jiki kuma ba mu kai ga gama ba, wadda in Allah ya yarda za mu ƙara gayyatan ku domin mu ɗora, saboda wannan maudu'i ce da take da fa'ida ƙwarai da gaske. Ku bar ganin yan uwana mata ina dariya, wani abin dole in aka faɗo dole sai ka ɗan kyalkyata ka.
Ai, gaskiya ne ai.
Saboda abin ne wallahi in ka ji sai ka ji a wani duniyar, a wani gidan ake yin ta haka din.
Gaskiya ne.
To duk sai mun taru gaba ɗaya mun yi haƙuri, mun kuma san ya kamata mu daraja juna, mu san mutuncin juna. Kamar yadda nace, abinda mai gidanka ya kawo tare da shi da yan uwan shi, duba da cewa akwai wasu yan uwan da in suka saka ka a gaba, ko ranka zaka ɗauka ka ba su, wallahi ba ka burge su ba. Akwai wasu abokanan da mazaje suke kawowa, su suke fara taimaka gurin rusa zamantakewanka da mai gida. Amma ke a matsayin ki na mace, ki iya dabara, ki iya siyasa, ki san duk logan da zaki, ki tabbatar da cewa gidanki is intact, in ji bature. Gidanki yana ɗinke miki tsaf a hannu. Kada ki yarda wani ya zo ya gurɓata miki, kuma ki ji tsoron Allah. Kamar a yanzu zaki bar gidan, kina iya barin gidan nan ki bar 'ya'yanki in kina jin daɗi ne, sai da kika so kike yi, sai ki ga kin wuce kin bar baya da ƙura.
Amma in ka ajiye da kyau, za ka ɗauka da kyau, insha Allah.
Insha
Da fatan Allah ya sa mu yi tarayya a cikin alkhairi baki ɗaya. Lokaci da aka ɗiba wannan shiri ya wuce. Malamai, za ku yi sallama a gurguje saboda sai Allah ƙara sada mu da ku.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Masu kallon mu, duka duka iya abin da za mu gabatar muku da shi kenan. Allah da ku biyo mu bashin sauran zantuttukan a wani karon in Allah da za mu dora tare da malamai. Nazifa Idris Salanki da nan shirya kana na gabatar a madadin yan uwa abokan aiki su Mr. Su da kuma sauransu, Emino da sauran ma'aikata, da babban jami'i mai kula da wannan sashe, wato Malam Umar Gombe, nake muku salama, fatan alkhairi da fatan za a zama lafiya. Sai an jima.